Soyayya a rayuwa da akwai ta da daɗi. Wataran soyayya da ni da ke za ta yi mana rana ta gizo.
Rayuwar soyayya a rayuwa da akwai ta da daɗi. Wataran soyayya da ni da kai za ta yi mana rana ta ka zo.
Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sakacin Waye wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A wasu lokutan idan baka bar wa Allah lamarinka ba, idan ka zaɓi ya barka da dabarar ka sai ya barka ɗin. Babban kuskure na ni Siyama, tunda na fara mafarkan nan da shi ban taɓa neman zaɓin Allah a kai ba, ban taɓa cewa idan soyayyar da nake yi wa wannan bawan Allah daidai ce da addini na, tarbiyyata da lahirata, kuma alkhairi ce a gare ni da addini na ba, Allah ya sada ni da shi cikin hikima, buwaya, mulki da iyawarsa da tsarkin mulkinsa. Ni na san tun farko da a ce wannan addu'ar na duƙufa ina yi tsawon shekarun da na ɗauka ina mafarkinsa, na tabbatar da tuni na rabauta cikin zaɓin Allah. Amma a yanzu lamarin yana hannuna ne kacokam, kuma shaiɗan ya yi min kyakkyawan jagora. Yana gaya min rayuwa ba tare da shi da na ƙwallafa rai ba aikin banza ce, don ba zan taɓa jin daɗin ta ba. Na ɗaga kwalbar fiya-fiya na rufe idona, sannan na yi kalmar shahada. Ban sani ba ko Allah zai karɓi shahadar tawa. Tunda ni na yi nufin yinta da hannuna ba ta Allah da Annabi ba ce. Ko kuma shan fiya-fiya don gujewa dole daidai yake da kashe kai. Gara in taimakawa Abba ya cika burinsa ya kai gawa ta ɗakin ya Umar, sannan a zarce da ita makabarta. Shi kuwa dream husband ɗina ba zan taɓa yafe masa ba. Duk ranar da ya gama yangarsa ya ga damar bayyana kansa a gare ni, ya samu labarin na gaji da jiransa, na kashe kaina a kansa, he will take it for granted. Zan so a ce na ga reaction ɗinsa a lokacin da ya samu wannan labarin. Reaction ɗinsa na samun labarin mutuwata a dalilinsa shi zai nuna girman matsayina a zuciyarsa. Zai bayyana wa mai sauraron labari na cewa shi ma yana so na, ko kuma ni kaɗai nake ƙoshin wahala a kansa. Duk da 90% na zuciyata yana tabbatar min da cewa shi ma yana so na kamar yadda nake son sa. Kuma an halicci zukatanmu ne domin su yi rayuwa tare. Na hango kaina Abba na binne ni yana kuka yana cewa da na sani na taimaka miki kin nemo shi baɗo. Ba wanda ba zan iya nemowa a duniya ba idan na saka kaina. Da na sani ban yi gaggawa ba wajen yanke hukuncin yi miki auren dole. Da na sani ban ƙi bin shawarar likita ba da ya ce a tsahirta. Da na sani na bar Umar ya zaɓo duk macen da yake so da kansa, in ya so sai na aura masa ko wace ce, ko da zan rasa bantan ɗaurawa. Da na sani ɗin da Abba zai yi akan hukuncin da ya yi wa rayuwata tana da yawa, amma me wani ɓangare mafi rinjaye na zuciyata ya ƙi amincewa da hakan. Cewa yake da ni cikin amsa kowa, Abba ba zai taɓa yin da na sani ba, don hukuncinsa bai saɓa wa Allah ba. Ke ce za ki yi da na sani, ke ce za ki dawwama cikinsa, kuma ki tabbata a cikinsa daga nan har ƙarshen rayuwarki, muddin kika aikata abin da zuciyarki ke umartar ki a yanzu. Amma hakan bai sa ko kaɗan na fasa abin da na yi niyya ba. A ganina hanyar tsira daga auren dolen da Abbana zai yi min kawai kenan, wanda zai zamo katanga ga tabbatuwar mafarkina da wanda nake so. Da in rasa waɗannan mafarkan nawa, gara na rasa rayuwar ɗungurungun baki ɗayanta. Love is real, kuma nawa baya karɓar uzurin kowa face na samun wannan soyayyar gaibin da nake so. Na soma tattala ruwan fiya-fiya a bakina ina hango dream husband ɗina. Yau kam tartar nake ganin sa a cikin idanuna, ba kamar kullum da a fusge kawai nake iya ganin sa ba. Those beautiful eyelashes sun kwanta sosai a saman limsassun idanuwansa, that cool man's pride da ke ɗimauta ni, wanda ya tafi ya zagaye haɓarsa. Ya kwanta lambam akan kyakkyawar baƙar fuskarsa, sai sheƙi take yi gami da walƙiya. Hakika Ubangijin halitta ya kyautata surarsa a cikin baƙaƙen mutanen Afirka, ya ƙawata min shi a zukata da ruhi fiye da dukkan wani namiji mai numfashi a duniya. Gani nake kamar ya buɗe min hannuwa yana min murmushin da ya lotsa gefen kumatunsa guda ɗaya. Yana jiran isowata. Na amince Allah ne ya haɗa mu ba don komai ba, sai don mu rayu tare, rayuwa ta har abada, amma a wata duniyar ta daban ba wannan tamun wadda muke ciki ba. A cewar Hausawa, ko ana muzuru ana shaho sai an gani. Allah ne ya kawo Wasila a daidai wannan lokacin wanda ya yi daidai da zuke kwalbar fiyafiyan da na yi. Idan Allah ya ce kwanan ɗan adam bai ƙare ba, to babu abin da zai kashe shi sai ƙudura da iradar Ubangiji. Na yarda da hakan a yau a kaina, domin tabbas na san na sha kwalbar fiya-fiya daga nan sai shigowar Wasila da ihunta da na ji a kaina. Bayan wannan ban ƙara tantance me ke faruwa da ni ba a duniya. Na buɗe ido na ne na ganna akan gadon asibiti. Sauran abin da ya biyo baya mai ban tausayi ne, domin kuwa Abba ba ta jinyata da Wasila yake yi ba.
Ba ta tabbacin da likita ya bashi na shago ba an samo ni da ƙyar da taimakon Ubangiji yake yi ba. A'a, shirin ɗaurin aure na yake yi ko in mutu ko in yi rai. Ko da na farfaɗo na ido huɗu da Abba, ban iya ƙara yi masa kallo na biyu ba. Saboda yadda fuskarsa ta koma ta tsantsar ɓacin rai, ban taɓa ganin sa cikin kwatankwacin irin wannan halin ba. A gefe Wasila ce ke share hawaye. Umar na gefenta ya ƙura min ido har da hannayensa a ƙirji. Gaba ɗaya yayi wani zuru-zuru kamar wanda ya mutu ya dawo. Ina jin bai taɓa gamuwa da tashin hankali da ɓacin rai a rayuwarsa irin na wannan lokacin ba. Da Abba ya tabbatar na dawo cikin hayyacina, sai ya ja kujerar zaman 'yan dubiya gabana ya zauna, ya ƙura min ido ya ce, "Siyama, anya Siyamar da na sani ce na kuma haife ta tare da ashe ita ce wannan, ko kuma dai nas ɗin da ta karɓi haihuwarki ta musanya min Siyamar da wani jini daban? Ina mamaki wallahi, domin dai a nawa sanin jinin Malam Dalhatu Abdullahi Gembu ba zai taɓa aikata kisan kai ga kowa ba, balle ga karan kansa a bisa sani kuma. Ba zai so ya zo duniya a banza ya koma a wofi ba, haka ba zai so ya mutu kafiri ba akan wata ƙanƙanuwar buƙata tasa ta duniya. A matsayina na uba ba zan ce ban so kika kuɓuta ba, amma na so a ce kin cika burinki kin je lahira domin ki ɗanɗana azabar wuta ko na wuni ɗaya ne sannan ki dawo. Wataƙila za ki fi sanin cewa iyaye ba abin wasa ba ne, kuma dukkan wanda ya zaɓi son zuciya ya yi sakaci da su yana tare da dawwammamiyar nadama. A ƙarshe ina sanar da ke cewa har yanzu ina nan akan bakana na cewa Umar na zaɓa miki, kuma jibin da na saka don a ɗaura muku aure ba zan fasa ba. Wannan karan sai ki sa wuƙa ki farke cikinki domin ki fi mutuwa da sauri. A miƙa gawarki gidan Umar kafin a wuce da ita makwancinki." Abba ya faɗa cikin wani mashahurin ɓacin rai wanda ban taɓa gani a tare da shi ba. Daga bayansa ya Umar ya gyara murya cikin karaya ya soma roƙon Abba da cewa, "Abba, dan Allah na roƙe ka, ka janye ƙudurinka, ka bar Siyama ta nemo wanda take so ka aura mata. Abba, rayuwar Siyama cikin farin ciki ta fiye min aurenta. Amma tun da har Siyama za ta iya yunƙurin kashe kanta a kaina Abba, na haƙura da Siyama, na haramta wa kaina ita. Ina roƙonka Abba, kai ma ka yi haƙurin musulunci, kada ka yi fushi da ita. Ka ba ta dama ta auri zaɓinta don girman Allah Abba." Umar ya faɗa cikin despair da kuma karaya da al'amari na baki ɗaya. Anti ta ce, "Abba, tun da har Umar ya haƙura kai ma ka haƙura. Rayuwar Siyama gaba take da komai, don Allah Abban Siyama." Anti ta faɗa cikin hawaye, don haƙiƙa ta shiga tashin hankali irin wanda bai taɓa shiga a rayuwarta ba. Da ta zo ta same ni ina shan fiya-fiya kuma babu jimawa na bi kwalbar muka zube a ƙasa ko fana fitowa daga bakina. Allah ne ya taimaka Umar na falo a lokacin, da gudu ta fita ta ce, "Siyama ta kashe kanta Umar, ta sha poison, ban san a ina ta samu ba." Irin zaburar da Umar ya yi kamar ta fitar kibiya, haka kuma ya ɗauko ni a kafaɗarsa. Ya saka ni a motar anti ta shiga gaba, ba su zame ko ina ba sai asibiti. An karɓe ni a emergency lokaci suka rufa a kaina don ceto rayuwata. A lokacin ne anti ta samu sukunin kiran Abba wanda bata san ina yayi ba a ranar. Hakika akwai ƙwararru ba na wasa ba a wannan asibitin. Wataƙila ƙwarewarsu ce ko kuma in ce astaghfirullah, Allah bai yi kwanaki na sun ƙare ba shi yasa kawai ya cece ni. Amma an kashe kuɗi ba na wasa ba. Sannan daga farfadowa ta Abba ya bi ni da waɗannan muggan maganganun waɗanda suka nuna ko kaɗan suicidal attack ɗin da na yi bai sauko shi daga kan dokin ƙudurinsa ba. Anti da ya Umar suka duƙufa roƙon Abba akan ya janye ya ƙyale ni in ya so duniya ta koya min hankali. Dan wanda nake so ɗin ma babu shi babu dalilinsa a cikin duniya. Imagination kawai nake yi. Abba ya ce, ai kuwa za ta mutu da hasashe. Sannan ya juya ga Umar da ke durƙushe a gabansa ya ce, "Umar, baka son baɗo?" A firgice Umar ya ɗaga kai ya dubi Abba. Abba ya ce, "Amsa nake so, eh ko a'a, ba wani dogon turanci ba." Umar ya rasa inda zai sa kansa. Ya ce, "It doesn't matter Abba, sanda nake yi wa baɗo tun tana zanin goyo ne. Tunda ita ba ta so na, na yafe soyayyar da nake yi mata, na sadaukar da tawa soyayyar don farin cikinta da kasancewarta cikin farin ciki da kwanciyar hankali." Abba ya ce, "Magana ta ƙare Umar, ba na son jin ƙarin komai, ka tashi mu tafi kawai. Gobe za mu wuce Mambila, ko sun sallame ta ko ba su sallame ta ba, za a ɗaura muku aure." Umar zai sake magana Abba ya daka masa tsawar ta gigita shi, ya kuma sa kai ya fice a ɗakin asibitin. Dole Umar ya bi bayansa don makullin motar Abba na hannunsa. Yana fita yana waiwaye na. Gani yake kamar ba zai dawo ya tadda ni a raye ba. A lokacin na limshe ido na ban sanya aka yi ba.
Kawai na ji ƙwallar tausayin Umar sun wanke min fuska. Ni da anti muka kwana, duk wani motsin da zan yi akan idanunta nake yi don tsoronta ko zan sake wani attempting ɗin na salwantar da rayuwata. Akwai maganganu fala bakin anti, amma ta adana su zuwa in samu lafiya. Bakin cikin abin da na aikata ya hana dukkan wani masoyi na sukuni a zuciyarsa, kuma babu wanda na baiwa tausayi banda ya Umar. Ita anti da za ta samu dama, so take ta ɗanye min shegen duka ko za ta huce tashin hankalin da na jefa su a ciki. A kwance kawai nake da ledar ƙarin ruwa a jikina. Ni da ita mun zama tamkar kurame, ba mai cewa da ɗan uwansa uffam, sai likitocin da ke ta shige da fice a kaina don tabbatar da aikinsu na tafiya daidai. A daren ranar Umar Faruk ya kasa barci, ya tabbatar in har ya waye gari jibi a gidanmu, abu ba zai fasa abin da zai zo yana nadama ba. Idan a da yana ganin abin da Baɗo take yi wasa ne, a yanzu ya tabbatar Baɗo da gaske take ba ta son sa. Ko da za a ɗora mata wuƙa a makoshi ba za ta zauna da shi ba, tunda har Baɗo za ta iya kashe kanta a kansa, shi kuwa menene ribarsa a cikin aurenta? Wani farin ciki ko alheri zai tsinta a cikin auren matar da ke ƙinsa har haka? Matar ta zaɓi ta sha guba fiye da haɗa shimfiɗa da shi. Tausayin abbanmu ne kaɗai ya ishe shi, amma ya yanke hukuncin da yake ganin ya fi masa alkhairi, ya kuma fi zama maslaha ga Abba, sannan ya fi zama kyautatawa. Washe gari tun da safe likita ya sallame ni, anti ɗauko ni muka taho gida, jikina babu ƙarfi. A falo muka cimma Abba yana sakowa daga matattakalar bene cikin shirin sa tsaf, da gani yayi shirin wucewa Mambila ne ɗaurin aure na a gobe. Don sun yi waya da anti kafin mu taho, ta faɗa masa an sallame mu, ya ce to yana jiran mu za mu wuce Gembu yanzu. Don haka muna shigowa anti ta wuce ɗakin ta don ɗauko kayanta. Ni ma na wuce nawa ɗakin kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki ina hawaye. Ganin irin kallon tsanar da Abba ya jefa min a yau, an ta fito jaye da akwatinta ta nufo ɗaki na don ta haɗa min nawa kayan, don ta san ba haɗawa zan yi ba. Ita ɗaukar min komai ta haɗa a cikin akwati, sannan ta kama hannuna muka tadda Abba a falo. Yana ta faman gwada layin ya Umar, amma ya ƙi shiga don shi zai ja mu a motar. Bayan tun daren jiya sun gama magana, ya kuma gaya masa ƙarfe 10 na safiya za mu kama hanya, ko an sallame mu ko ba a sallame mu ba. In ya so in ƙarasa mutuwa a hanya, amma gashi yanzu an gaya masa layin Umar a rufe yake baki ɗaya. Ban san ina Umar yayi ba. Ki duba min ɗakinsa ko bayan gida ya shiga. Abba ya ce da anti. Anti Wasila ta bi bayan Umar, amma haka ta dawo Abba ta ce bata gan shi ba, kuma bata ji motsinsa a bayan gida ba. Abba da kansa ya tafi baskwata neman Umar, anti ta rufa masa baya. Babu inda ba su duba ba a ɗakin, amma babu mai kama da shi. Sai a lokacin ne ma suka lura babu kayansa na sanyawa sai ɗaiɗaiku. A kan chest drawer anti ta hango wata takarda da rubutun Umar ya ɗora biro a kai, alamar bai jima da ajiye ta ba. Kawai sai ta ɗauka, ganin sunan Abba a jiki ɓaro-ɓaro ya sa ta miƙa masa cikin kiɗimewa. Abbanmu, samun mutum irin wanda zumunci ne silar shigarsa aljanna tamkar namu Abban, na tabbata zai yi wuya a wannan zamanin da muke ciki. Hakika baka nufin komai akan mu ni da Baɗo sai zumuncin da kake so ya ɗore a zuri'ar ummati har 'ya'ya da jikoki. Amma Abba, ba kowanne mafarki da buri ne da muke da shi yake iya zama reality ba. Wasu mafarkan a mafarkai suke tabbata, musamman idan Ubangiji ya san cewa ba alkhairi ba ne a gare mu. Hakika Abba, ka yi duk iya ƙoƙarinka na ƙulla wannan alkhairin a tare da mu, amma kaddara ta riga fata. Baɗo ta kamu da son wani wanda take ganin zai hana ta yin biyayyar aure. Maimakon a nemi lahira da auren, sai ya zame mata mujazar faɗawa halaka. Na fahimci Baɗo a nan ba zan jagoranci ragamar wargajewar rayuwarta ba saboda nawa farin cikin Abba. Ni ɗanka ne Umar, ina bayan ƙanwata Baɗo and I will always stand by her. Zan taya ta neman wanda take so a cikin duniya, kuma ba zan aure ta bisa tarsasawa ba. A ƙarshe ina baka haƙuri abbanmu, don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Abba. Na san na ɓata maka nima akan hukuncin da na yanke. Ba ni da zaɓi ne Abba sai hakan, domin ka ƙi ka fahimce mu. Na bar gida Abba zuwa duk inda ƙaddara ta za ta kai ni. Sai idan ka janye maganar aure tsakanina da Baɗo shine zan dawo bayan shekaru 3 masu zuwa in Allah ya kai mu. Idan har lokacin baka janye ba Abba, zan ci gaba da zama a duk inda ƙaddara za ta kai ni. Ni na san tunda ina da kai to ni ba maraya ba ne Abba. Amma idan na auri Baɗo zan koma maraya idan na rasa soyayyarta. Ina baka haƙuri Abba. Allah ya huci zuciyarka, ka yafe wa Baɗo ka kuma sa mata albarka ba dan ni ba dan Allah Abba. Daga yayan Baɗo Umar Gidaɗo. Gumi zufa iri-iri suka keto wa Abba. Umar ya gudu a dalilin Baɗo ba ta son sa, kuma yana ikirarin idan har Abba bai janye ba Ko bayan shekaru 3 da ya ambata ba zai dawo gida ba? Jikin Abba ne ya yi mugun sanyi, ya saki takardar a ƙasa kawai sai ya juyo. Da ni muka yi ido biyu, idanuna a bubbuɗe domin na fuskanci abin da ke faruwa. Ya Umar ya zaɓi barin gidanmu ne akan dai Abba ya tarsasa ni ga aurensa. Kafin na ankara Abba ya yo kaina, ya soma duka na ta ko'ina da hannayensa da ƙafafunsa, irin dukan nan na huce bacin rai. Anti ta sanya kuka ta rafa a kaina ta ce, gara ka yi mana dukan tare, yadda Umar yake ɗa a gare ka ita ma ‘yarka ce mai ‘yanci, in shi maraya ne ita ma marainiya ce, tana da damar ta auri wanda take so, tsaurinka ne ya janyo komai, ka san Umar san da yake yi wa Baɗo ba zai bari ya zaɓi nasa farin cikin akan nata ba. Abba ya ce, to ko ba za ta zauna min a gida ba, yadda Umar ya bar gidan nan ita ma sai ta bar shi, ba zan haifi ɗan da bai isa in tankwara shi ba. Kuka nake ina baiwa Abba haƙuri, ina kuma cewa zan nemo masa ya Umar, zan kuma aure shi ko da ba na son sa. Wannan kalma ita ce ta ƙara tunzura Abba, ya ce kada Allah ya sa ki so shi, ki sani daga yau ni ma na janye maganar aure a tsakaninku, ki je ki auri wanda kike so ɗin Baɗo, amma ki tabbatar kafin na dawo gidan nan kin bar min gidana. Anti ta ce kada ka yi wa ‘yarka baki mana. Abba ya ce ban yi mata baki ba ai, amma na janye nawa ƙudurin kuma na janye nawa burin don in samu ɗana ya dawo gare ni, ya fiye min ita sau dubu wallahi, kuma lallai lallai yanzun nan ta bar min gidana. Anti za ta ƙara magana, Abba ya rufe idanuwansa ruf ya ce da ita, idan kika ƙara kare Baɗo akan idona ko kika ƙara nema mata alfarma ko afuwa daga gare ni to a bakin aurenki. Wannan magana ba anti kaɗai ta firgita ba har da ni, ina jin sanda fitsari ya ƙwace min daga tsayin da nake. Abba ya nuna min ƙofa ya ce kama hanya ki bar min gidana. A yanayin da na ga idanun Abba sai na ji tsoron sake furta wata kalmar. Na tabbatar yi masa abin da ya buƙata daga gare ni shine kawai mafita ta a wannan lokacin. In ya so daga baya idan ya huce sai na dawo na bashi haƙuri. Ni kuka, anti kuka, Jamila da Nadiya duka kuka. Haka na ɗauki jakar kayan da anti ta haɗa min na fito. Babu ko sisi a jikina kuma ban san ina na nufa ba. A bakin gate mai gadin mu ya biyo ni ganin ina tafe da jaka ina kuka, ya ce da ni uwar ɗaki na kada ki je ko ina ba da yardar iyayenki ba, babu wata albarka a cikin saɓa wa iyaye kuma babu kwanciyar hankali a cikin bijirewa umarninsu. Na ce masa Abba shine ya ce in tafi baba dattijo, biyayya ce na yi masa kuma zan tafi, kada ki je da nisa, nemo wani waje mara nisa cikin gidajen 'yan uwa ki fake, zuwa gobe idan zuciyarsa ta yi sanyi sai ki dawo ki bashi haƙuri kin ji, ki kuma bi duk umarnin da ya gindaya miki. Na yarda da maganar baba dattijo, amma ina zani in ba gidan su anti ba sai ko gidan su Oje, wannan kuwa matsala ce ta cikin gida. Bana buƙatar third party a ciki, gara kawai in wuce Gembu gurin Ummati, ko kashe ni za ta yi ita ma sai ta yi, ita kaɗai ce za ta iya shawo min kan Abba. Duk da yaƙinin da nake da shi na cewa ba za ta taɓa bin bayana ba ita ma. Na ce ka taimaka min da kuɗin mota in tafi Mambila gurin Ummati. Baba Dattijo ya sanya hannu a aljihunsa yana lalubawa ya ce, an yi sa'a jiya Abba ya yi albashi, gashi duka ‘yata, ki je ki wuce gida kin ji, ki kula da kanki. Na san baki taɓa zuwa Gembu a motar haya ba, don haka mu je in saka ki a motar Numan. Shi ne ya ɗaukar min akwatin tare da yi mana drop wadda za ta kai mu Jabi Park. Baba Dattijo ya saka ni a motar Numan, ya kuma gaya wa direban ya saka ni a motar Jalingo idan an je Numan. Sannan ya ce daga Jalingo za ki hau motar Gembu, amma ki nemi ko gidan mai unguwa ne ki kwana a Jalingo. In ya so ki yi asubancin shiga motar Gembu. Na yi wa Baba Dattijo godiya kamar yawun baki na zai kafe, sai ya ce ‘yar nan babu komai, ubanki mutumin ƙwarai ne, babu abin da baya yi min ni da iyalina, tun da ya ɗauke ni aiki yake faranta min. Allah ya kai ku lafiya kin ji, Allah kuma ya huci zuciyarsa. Ya sayi ƙosai mai zafi da soyayyen dankalin Hausa aka kunshe masa a leda da takarda ya miƙo min ta taga. Baba Dattijo bai bar wajen nan ba sai da ya ga tashin motar mu. Muna ta ɗaga wa junan mu hannu, hawaye sun ki tsayawa daga idanuwana. Yau ga abin da ka janyo min dream husband, yau ga abin da soyayyar gaiban ka ta yi da ni, kora daga abbana. Ji na yi na tsani kaina iyakar tsana, na tsani soyayyar da nake yi masa. Amma shi ɗin na yi na yi in tsane shi abin ya gagara. Na ɗauki alhakin komai na ɗora wa kaina, tunda shi bai san ina yi ba, ba kuma shi ne ya ce in ƙi bin zaɓin abbana ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke ce kika cancanta jaruma a gurin 'yan mata. Zan baki masauki a zuciya ya.